أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da bayaninmu akan abin da ya shahi wato lokaci. A wancan darasi mun ɗauko bayani dangance da darasi, wato lokaci, darasi akan lokaci, wanda mun kawo kusan ƙarshen labarin abin da muka ji kenan. To muna da ɗan sauran ƙarin bayani a ƙarshe, ina ga ba mu ida ba, muna iya sai mu ida shi kenan. To mun yi bayani dai akan cewa lokaci yana da muhimmanci ga ɗan adam ya kula da shi, ya san cewa lokaci abu ne mai muhimmanci gare shi, ya ba wato rayuwar shi ya mata tsari, komi ya tare da lokaci. Duk abin da yake gudanarwa ya gudanar da shi bisa ga lokaci wanda ya dace. To insha Allah yau za mu ji sauran bayani wato wanda ya kamata mutum ya kula wato wurin ba lokaci muhimmanci kenan. Sai ce lokaci dai shine abu mahi girma a rayuwar ɗan adam. Sannan kuma ɗan adam ba zai fahimci wannan rayuwar ba wato sai in ya kula da lokacin shi, ya ba lokacin shi muhimmanci, sai ya fahimci menene ma rayuwa kenan. Ya yi ƙoƙari wato ya tsara ma rayuwar shi komi ya tayar da shi bisa ga lokaci, sai ya ci ribar rayuwar shi, ya ci ribar lokutan shi da suke gabata, wato kada su wuce a haka ba tare da ya ƙaru da komi ba. Komi ya shi bisa ga tsari cikin lokacin shi, sai amfana da wannan. Ya roƙi Allah ɗaukin sarki wato ya ba shi ikon cin ribar lokacin shi wato a tsawon rayuwar shi. Rayuwar da aka ba shi dukkan ta lokaci ne zai zo ya wuce. To ya ƙoƙarin ya roƙa Allah ba shi damar ribantar wannan lokaci da aka ba shi tsawon rayuwar shi da duk lokutan da suke gudana na dare da wuni. Kenan sai ya samu ribar rayuwar shi. Sannan ya zamo wato ya zamo da gaske yake, lalle gaskiya yake so ya tahiyar da ita. Wato magana ta cewa zai tabbatar da tsari a rayuwar shi, to ɗauke abin da gaske kenan. Idan ya tsari kuma da gaske yana so ya ci ribar lokacin, sai Allah ba shi ikon wato cimma wannan manufa tashi ta yadda ya tsara rayuwar shi, yana so komi kada ya wuce lokaci ya wuce ba tare da ya karu da wani abu na rayuwar shi ba, a rayuwar shi ko addinin shi. To sai roƙi Allah, kuma Allah zai ba shi ikon wannan idan har da gaske yake. Ya yi ƙoƙarin fuskantar rayuwar shi ta hanyar tsara mata lokaci da kuma gabatar da komai bisa ga tsari. To sai Allah ba shi ikon haka, kuma ya buɗa mishi a tsarin rayuwar shi, komi ya san ya samu wato ribantar shi, ya samu amfani a cikin wannan lokuta nashi na rayuwar shi. Yace a tare da wannan, ga dukkan wanda yake ƙoƙarin ribantar lokacin shi na rayuwar shi, to sai ya tsari, misali ya tsara kowane lokaci ya samu wasu tsari da zai yi a rayuwar shi, na cewa lokaci kaza in ya zo kaza za shi, misali zai yi karatu lokaci kaza, zai ta yi sana'a lokaci kaza, ko zai yi kasuwa lokaci kaza, zai yi wato kwana lokaci kaza, zai zo ya huta lokaci kaza, komai a tsare. Wanda har muka yi bayanin cewa duk wanda suke ta ƙasashen waje sun yi kowa sanin mahimmancin lokaci, kasancewar za su ga yadda tura suke tsara lokutan su na ayyukan su, na hutawar su, na kwanan su, na duk wasu abubuwa nasu, ba su abu haka nan barkatai. Kaga ba masu addini ba ne, amma sun san mahimmancin rayuwa da lokaci kenan. To wanda suke hita Turai suna ganin irin yadda ake tsara rayuwa ta tai bisa ga tsari. Saɓanin ƙasashe irin namu na Afirka, sai kaga komi barkatai, babu tsari. Wasu abubuwan suna ta ne ba a ma tsara su ba kawai, duk yadda mutum ya ga dama haka shi ke ta yadda lamarin shi. To wannan yana da mahimmanci mutum ya kula da wannan. Ya ce sai ya tsari, ya yi wani shiri wanda zai samar da wani abu na wannan, wato ya samar da wani ci gaba a rayuwar shi a cikin wannan lokuta da ya tsara. Sai ya aza cewa misali lokaci kaza zai yi abu kaza, misali family shi ya ba su lokaci, ɗiyan shi, matan shi ya ba su lokacin su wanda suke buƙata na kula da su da ba su haƙoƙinsu, yaran shi ya zauna da su, ya tattauna da su, matan shi ya tattauna da su, ya ji matsalolinsu da sauransu.
Ya ƙare da matsalolin gida, sai ya koma ga matsalolin shi na kasuwar shi, ya tsara me za shi da sauransu, me ke buƙata, me ke akwai, me ke babu, duka sai ya san yadda zai tafi da wannan. Lokacin sana'a shi ya tsara komai, lokacin gidan shi ya tsara, lokacin aikin shi ya tsara. To irin wannan, to kaga ya ce familin shi ya ba su lokaci, haka ma aikin shi ya ba shi lokaci. Haka zai tsara wa'annan lokuta suna tahiya wato tare da tsari a kowane lokaci kenan, sai ka ga ya samu riba wannan rayuwar ta wato lokacin da yake gudana a cikinta. Haka dai har tsawon rayuwar shi yana ƙoƙarin kamanta ta yadda lokacin shi bisa ga tsari, sai ya zama wannan shine abin da zai ɗora a rayuwar shi, zai yi mata tsari. To idan ya a haka, sai ka ga bayan lokaci sai rayuwar ta saba, har ya zamo da lokacin yin abun ma ya yi, shi da kanshi zai ƙoƙarin tashi ya yi. Kaga saboda ya riga saba da abu. Yanzu kamar réveil ne, idan ka sa alarm na wani abu, saboda kana son yin wannan abun daidai wannan lokacin, sai ka ga lokacin yin abun, in ka saba da yin wannan, misali ka samu wayar ka alarm cewa da lokaci kaza za ka kai kaza. To yanzu in rayuwa ta saba da wannan, ko babu wannan alarm kin, sai ka ga lokacin na yi sai ka tuna, ko kuma ka ji kawai bari ka kai wannan abu. Kai tsaye sai ka ga abun na ranka yana yi lokaci, sai ka tuno cewa ai lokaci kaza kaza za ka yi, har ma sai ka zan baka buƙata alarm akan wannan. To kaga haka rayuwa take, ita ma tana da munabba wato nata, tana da tsarin da da kaya mata shi da lokacin abun ya sai ka ga ta gudanar da abun ko ta buƙaci a gudanar da shi. Ko kana kwana, ko lokutan da zaka kana kwana ne, amma saboda abun yana ranka cewa za ka yi kaza, ko babu alarm na wayarka, sai ka ga lokacin abun na yi ka walka, saboda deja ka tsara ka saba da wannan. To irin haka sai ya ce ya kamata mutum ya auna a rayuwar shi ga abin da zai samar da shi na ci gaba a rayuwar shi, ya yi ƙoƙarin wato gudanar da al'amuran shi, ya kuma yi ƙoƙarin bibiya hanyoyin mutanen da suke masu wato ci gaba a rayuwa, ya riƙa karanta labarin wanda suke da ci gaba a rayuwarsu, kawai ya samu wasu tarihi yana karantawa game da tsarin rayuwa, game da tsara lokuta, game da ta da al'amura. Yana bibiyar labarin wanda suka gabata a irin wannan, cewa yana da bayani akan wasu magabata, gashi yadda suka gudanar da al'amuransu a rayuwarsu, sun ta yadda lokutansu bisa ga tsari, yadda suka ci gaba a rayuwarsu. Kenan idan yana samu wannan, sai ya samu ƙarfin gwiwa, samu wato ƙarfin halin ta yadda rayuwar shi kenan, saboda yana da magabatan da yake ƙoƙarin kamanta koyi da su a ɓangaren wato cin ribar rayuwa, kuma sun gudanar da abubuwan su bisa ga tsari har ta kawo wato sun samar da wani ci gaba a rayuwa kenan. Za ka samu irin wannan yanzu, misali mutum ya samu wani tarihi na wasu mutane a magabata, ko malamai ne, ko wasu 'yan kasuwa ne, ko wasu ma'ilmanta ne, a ce ga wani ya tsara wani al'amari na rayuwar shi wanda ya yi wani tsari har zuwa lokaci kaza, yana bibiyar lokaci, yana bibiyar ayyukan shi, har ya cimma wani tsari da ya yi, ya kuma cimma wata wato manufa ta shi. Za ka samu wasu suna da irin wannan. Yanzu kaga Turawa sai su yi wani program, sai a tsara wani abu, a ce da nan zuwa shekara kaza ake so a yi abu kaza. Sai kaga sun tun tsawon shekara 5 ko 10 sun tsara wani abu da suke so su cimma. Suna nan suna ta yadda al'amuransu cikin tsari, cikin wato gudanar da su akan lokaci. Sannu sannu sai ka isko kamin wannan lokacin sun cimma manufa abin da suka tsara, saboda sun yi niyya akan abin, kuma sun duƙufa, wato sun jure, sun wato nace suna abunsu. Sai ka ga lokacin abu na yi, sai ka ga sun cimma wannan tsarin cewa ai lokaci kaza suna so su cimma abu kaza, kuma sai ka ga sun cimma wannan manufa. To duk wanda yake irin wannan a rayuwar shi zai ga ci gaba a rayuwar shi, saboda yana tsari a rayuwar shi cewa zai tsara mata yadda za ta gudana. Ba ka bar ta kawai haka nan ko da yaushe babu tsari ba, duk abu kawai za ka yi shi baka ma san menene ya kamata kai ba. To sai ka ga abubuwa suna ta cakule ma, kana so kai abu kaza ya roshe nan, ka fara ka ɗora nan ya roshe can, saboda baka mai tsari ba kuma baka ba shi lokacin gudanar da shi ba. To dai wannan shine a taƙaice abin da yake so ya magana na cewa duk wanda yake so gudanar da lokacin shi ba zai bar shi ya a haka ba sagaga ba tare da ya ribanta da shi ba. To lalle ya mata tsari ya ta yadda komai zai gudanar da shi akan lokaci, ya kuma tafiyar da shi bisa ga manufar da ya tsara rayuwar shi. To wannan shine abin da zai amfane shi a rayuwar shi ta